Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 12. Gidan su Dina cike yake da jama'a, ganin komi take yi kamar a mafarki yadda gari ya ɗauka Dina ta yi aure a birni. Tana jingine da bangon ɗakin mahaifiyarta. Ta limshe idanuwanta. Ko Mansur ya kira Shafi'u mai shago oho. Cikin tsananin mamaki ta ƙara duban mahaifiyarta ta ce, "Inna, na kasa yadda akan cewa aure zan yi kuma a birni, duk da kun ƙi sanar min da wanda zan aura, me hakan yake nufi?" Dafa kafaɗar ta innarta ta yi tana murmushi, "Zaki so wanda zaki aura Dina, na sani, tun da dama kuna son junanku." Lamshe ido Dina ta yi ta buɗe ta ce, "Inna, muna son juna kuma waye haka wanda muke son juna? Ya zo da maganar aure na lokaci ɗaya." Ana kallon innarta cike da ruɗani, zuciyarta na wani irin bugawa. To ko dai Mansur ɗinta ne ya turo a aura masa ita kafin ya dawo daga ƙasar waje? To idan Mansur ne, mahaifinta zai amince da aurensa bayan yana ikirarin cewar mashayi ne? Irin tsanar da mahaifinta yi wa Mansur, ba ta jin zai amince da aurensa lokaci ɗaya. Shiru Dina ta yi, gabanta na tsananin faɗuwa. Inna ta dubi ƙanwarta Baba Lubabatu da Baba Kulu ta ce, "Mu je daga waje mu tattauna waɗanda za su raka Dina ɗin, tunda sun ce tare da ita za su tafi, ba sa buƙatar komi." Baba Kulu ta taɓa baki ta ce, "Kun dai siyar da ‘yarku kawai a birni, hankalinku ya kwanta. Shi yasa kuka ƙulla abin da ta ƙi auren Tasi'u. Ni ban yarda cewa yau ne aka zo da batun auren Dina ba wallahi. Ko ma menene zai ƙare muku ke da mijin naki." Inna murmushi kawai ta yi ta fita. Yaro ne ya tsaya daga bakin ƙofar ɗakin, babu kowa, suna ta hayaniya a tsakar gida, ya ce, "Dina, Shafi'u ne ya aiko ni, wai wanda kika kira waya ya kira." Wani zabura Dina ta yi ta miƙe, jikinta na rawa ta ce, "Ya baka wayar ka kawo min ne?" Ka girgiza mata kai ya ce, "A'a, ya ce wai ki zo ku yi magana yanzu, yana jiran ki, amma yamma ta yi, tashi zai yi, zai rufe shago tun ɗazu. Yake aikowa a kira ki ba a same ki ba." Ta gyaɗa masa kai cikin tashin hankali, tana son jin muryan yaya man, tana so zuciyarta ta samu nutsuwa, tana so ta ji shin shine ya aiko da maganar aurenta ba tare da mahaifinta ya san shi ba ne? Ta yaya za ta je ta yi magana da shi? Gashi an ɗaura mata aure. Tana tsananin kewarsa sosai, duk da jikinta ya bata shine mijin, ta sani sun yi alƙawarin auren juna ko don su ci gaba da abotarsu, gashi Allah ya amsa. Ta yaya za ta je su yi magana? Lamshe ido ta ce, "Ko ban je ba na san zan yi magana da kai, muna isa birni aka kai ni ɗakinka. Ƙila ma dama yana gari ya ce baya nan don ya yi mata bazata ya aure ta ne." Dariya ta somai tana hawayen farin ciki lokaci ɗaya. Guda ta ji an rangaɗa gidan ya ƙara cika, mahaifinta ne ya buɗe labulen ya shigo ya ce, "Taso Dina." Gabanta ne ya faɗi a karo na farko tun da aka ci an ɗaura aurenta bata shiga tashin hankali irin yanzu ba. Ta san tafiya za ta yi, tabbas za ta rabu da iyayenta da innarta da take tsananin so. Runguma innarta ta yi ta ƙanƙame ta tana wani irin kuka mai ban tausayi. Samir na tsaye a jikin ƙofar gidansa yana kallon su, tausayinta ya kama sa. Ta wani ɓangaren kuma ya tsinci kansa cikin tsananin faɗuwar gaba. Shin yaya Dina za ta amshe sa a matsayin mijinta na aure idan ta san shi ne ba Mansur ba? Buɗe idonta ta yi suka haɗa ido da Samir, take ta tsare sa da wani irin kallo mai cike da tambayoyi. Sai dai ya ɓoye hakan a cikin zuciyarsa, idanuwanta ne suka nuna masa hakan. Tabbas tun da ta ga Samir ta san aiken Mansur ne. Ta sani yaya man ɗinta ne ya turo Samir ya lallashi mahaifinta ya aura masa ita. Farin ciki ne ya lulluɓe Dina wanda ya sa ta rufe ido cikin dukunkunan hijab ɗinta. Shi kuwa kiran waya ne ya shigo, da sauri ya duba, man ne. Wata ajiyar zuciya ya sauke ya koma wajen motoci, direba ne ya buɗe masa ya shiga gidan baya ya zauna. Samir cikin sarƙaƙƙiyar murya ya ce, "Ya ne man, mutanen Skyros ya ake ciki? Ya kun samu magana da Dina kuwa?" Tsaki Mansur ya cike da damuwa ya ce, "Ta yaya bayan na nema abu a karo na farko a wajenka baka yi mun ba? Haba Samir, ka taimake ni. Ɗazun da muke waya da kai Dina ta kira ashe. Mahaifinta ne ya karɓa wayar, ta kai wa wani layin ya kira ni, ban sani ba, sai da ta bar wajen na kira. Yanzu ina ta fama da shi ya haɗa ma abu ya gagara." Kwantar da kansa Samir ya a jikin sit ɗin mota ya ce, "Ka kwantar da hankalinka. Ka yi aikin da Daddy ya tura ka man, ka raba hankalinka biyu, ka san aiki ba zai yiwu ba. Yarinyan da ka ce min ba santa kake yi ba, me yasa barin ka ƙasar zaka shiga damuwa rashin jin motsinta? Samir, ina son Dina so mai tsanani, ko ka manta manufarmu Da ita, ina dawowa zan aure ta. Look, Dina ita ce rayuwa ta, Samir. Ina dawowa, ko ana ha maza ha mata, I must marry her. Na daina shaye-shaye saboda Dina, ban taɓa tunanin zan iya daina shan wani abu ba akan ta, Samir. Kai ma ka ƙi haɗa ni da ita saboda kana bayan su Momi ko? To ka sani ba zan sake kiranka ba. Yana gama maganar ya katse wayar. Samir ya lamshe ido ya ce, "I'm sorry amini na, ba zan iya haɗa ka da Dina ba dan ta zama mallaki na yanzu." Motar da yake ciki aka shigar da Dina, mahaifin Samir kuwa cikin farin ciki yake raba wa jama'ar ƙauyen kuɗi, wanda hakan ya sa labarin auren Dina ya zagaye ƙauyen da kewaye. Dina kuwa minti-minti take sauke ajiyar zuciya tana jin raɗaɗin rashin iyayenta, sai dai babban burinta da sun isa ta haɗa idonta da angonta Mansur. Ku ci gaba da bin wannan tafiyar, mai zafi ce. Falon gidan Matawalle cike yake da jama'a, wanda cikin awanni suka ji labarin auren Samir da wata saɓanin Kairatu. Momi ce ta fito sanye da zani da riga tsadaddan lace maroon mai adon baki-baki da dogayen mai adon baki-baki da golden. Wuyanta sanye da danƙararriyar sarƙar zinare wanda ta kwanta ta ƙara wa adonta kyau. Umman Kairatu ce ta ɗago ido cikin jama'a da ke zazzaune a falon ta ce, "Tabarakallah, kaga uwar ango." Ta yi magana muryanta na shaƙewa, wadda ke gefenta ta yi saurin ɗagowa ta yi ƙasa da kai, wadda mata ce wajen yayar Matawalla, Hajiya Ruma Sa'u, suna kiranta Momi Ruma. Ta ce, "Ke kuwa har da yaba kwalliyar uwar ango, ku da aka yi wa ɗan waken zagaye, ai har da son ganin kalar matar da Samir ya auro ya kawo ni gidan nan. Dama daga nan tafiya zan yi gidanki mu tattauna." Umman Kairatu cije leɓanta ce ta ce, "Hajiya Zinariya, wannan alkyabbar ta hannunki fa?" Momi ta kalli alkyabbar da ke walƙiya a hannunta golden da abi green ta ce, Ta tarban surukarku ce dan kin ga auren babu shiri. Kin gane to ɗazun na aika aka karɓo min wannan alkyabbar aka siyo ₦1 miliyan kenan." Wani ƙululin baƙin ciki ne ya tsaya wa Umman Kairatu, tana bin alkyabbar da kallo cike da tsananin takaici, ta ce cikin zuciyarta, "Za mu ga kalar yarinyar da za a sa wa alkyabbar miliyan 1. Alkyabbar nan za ta yi matuƙar yi wa Kairatu kyau sosai, dole zan rama ko ta wani irin hali." Hon ɗin motoci ne ya karaɗa kunnuwansu, nan take dukkansu suka mummiƙe tsaye, Momi kuwa fara'a kawai take yi. Hamida da Khadija yaran Momi Ruma suka ce, "La ga suna an kawo amaryar yaya Samir, bari mu tashi mu yi tarba mu ga kalarta ita kuma." Momi murmushin yaƙe take don ta san duk tsammanin matan da ke cike falon ‘yar wata hamshakin mai kuɗi Samir ya auro, ba su san daga ƙauye za a kawo ta ba. Nan da nan gida ya ruɗe, aka soma rangaɗa guda ta ko'ina suka firfito harabar gidan. Umman Kairatu suna haɗa ido da Samir, kallon da ta tarbe sa da shi ya sa gabansa ya faɗi. Take Kairatu ta faɗo masa a wata irin faɗuwar gaba da bai san dalilin ta ba ya ziyarce shi. Wata irin faɗuwar gaba da bai san dalilin ta ba ya ziyarce sa. Ya cije leɓe. Cikin zuciyarsa tunanin yadda aka yi Momi ta sanar masa aurensa yau yake yi. Wayarsa ce ta soma ruri, cikin sauri ya zaro ta daga aljihunsa, a tunaninsa Mansur ne, duk da ya san ya yi fushi da shi akan bai haɗa su da Dina ba, sai ya ga Kairatu ce. Tsirawa wayar ido yayi yana kallo, ya ɗago ya kalli ummanta da ta kafe shi da kallo cike da tuhuma. Baba Kulu da Inna Libabatu ne suka fito daga cikin mota. Wani ja da baya Baba Kulu ta yi a ruɗe ta koma gefe tana bin harabar gidan da suka iso da kallo cike da tsoro. Inna Libabatu ta matso tana satar kallon jama'ar da ke haraban gidan, sannan ta ce, "Baba Kulu, ya na ga kin yi baya da sauri, ke ma kin ji irin tsoron da na ji ko? Kin ga inda aka kawo Dina ko? Wannan wani irin gida ne mai shegen kyau haka. Kalli wata rumfa can gefe, mota a ƙarƙashin rumfar." Baba Kulu ta ɗaga kai ta kalli dalleliyar motar ta juyo ta ce, "Allah dai ya fitar da mu daga gidan nan lafiya, kwana zan yi ina zikiri da salati." Katse musu magana suka ji an yi, Umman Kairatu ce cike da kissa tana satar kallon kafar Inna Libabatu wadda ta sha lallan gargajiya bayan yayi ja yayi baki kiran har saman diddigenta. Wata bulu ɗin atamfa ce a jikinta wadda ta yi fari ta tsabar koɗewa, ta ce, "Barkanku da zuwa, sannu da zuwa." Washe baki Babu Kulu ta yi, jajayen haƙoranta ne da suka dafe da goro suka bayyana, ta ce, "Yawa ‘'yan nan." Umman Kairatu ta yi musu iso, Samir yana gefe ya haɗa hannuwansa a ƙirjinsa kusa da Dina da ke tsaye wacce gabanta ya tsananta faɗuwa. Ta ji an riƙo hannunta, "Amarya, ni bari na tarɓo ki."
Da sauri Hamida ta ƙaraso, "Barka da zuwa amarya Yaya Samir, barka da zuwa iyalan gidan Matawalle." Ƙafafuwanta ta ji suna neman ƙasa da ita, sun kasa ɗaukar ta. Sunan waye ta ji an kira a matsayin mijinta? Samir fa ta ji an ce, ba Yayan Man ba. Wani irin fitsari ta ji yana neman kubce mata, ta kasa motsa ƙafarta sai da Umma ta sake magana ta ce, "Mu je mana amaryar ɗanmu." Momi ce ta ƙaraso cike da fara'a, riƙe da alkyabba a hannunta. "Ke umman yara, ina ta jira ki karɓi alkyabba daga hannuna sai ki shiru." Umma ta taɓa baki tana bin jan hijab ɗin da ke jikin Dina da kallo wanda ya sha ɗinki ta gefensa da saman kanta. Babban burinta shine Dina ta buɗe fuskar ta su ga kalarta. Cike da takaici ta karɓi alkyabba ta sa mata. Duk yadda ta so a shiga da Dina ba tare da alkyabba ba, hakan bai yiwu ba. Ɗan tsaki ta ja wanda ita kaɗai ta ji, sai Dina da take riƙe da ita suka taka cikin gidan. Babban falon gidan aka saka ta a tsakiya. Momin Ruma kuwa baki buɗe take kallon yadda Inal Babatu da Baba Kulu suke kallon cikin falon wanda ba su ma san ana kallon su ba. Momin Ruma ta ce, "Zinariya, yanzu waɗannan mutanen su ne surukanku a garin nan? Waɗannan mutanen su Samir ya zaɓi ya auro mana a wajen?" Momin Samir ranta ya ɗan ɓaci ta ce, "Me suka yi mutanen Ruma? Su ɗin ba mutane ba ne ko dabbobi ne su ɗin da kike wannan maganar?" Umman Kairatu ta zunguri momin Ruma alamar ta yi shiru, hakan ya sa ta yi shiru. Momi ta kwala wa masu aiki kira da ba su umarni da akai abinci da ruwan sha da lemo ɗayan sashen da Samir za su zauna, don a can za a sauke su. Hakan kuwa aka yi. Hamida ce ta wuce mutane ta zo gaban Dina ta ja hijab ɗinta, take fuskarta ta bayyana, fara ce sol da ita mai manyan idanuwa farare tas. Duk da kukan da ta bai sa idanuwanta sun canza kala ba, suna nan kamar madara. Yalwar gashin gira gazar-gazar, kasantuwar tana da masifar gashi. Bakinta sanye da janjan baki kamar zai yi magana, ga ƙaton ɗigon Indiya da aka yi mata a goshinta, wanda da za su fito Inna Lubabatu ta yi mata wannan kwalliyar. Wata dariya Hamida ta kwashe da ita ta ce, "Yanzu wannan ita ce amarya Yahya Samir?" Tsawa Momi ta daka mata wanda take falon ya yi shiru. Wanda da surutu kake ji ƙasa ƙasa ta ce, "Kar ki wulaƙanta min suruka, kin ji na faɗa miki ko? Wani irin iskanci ne wannan? O dama kun zo ku tari ne da munafunci." Khadija kuwa da ke zaune a dining tana fuskantar Dina ta kashe mata ido take. Tana fuskantar Dina ta kashe mata hoto take. Tana fuskantar Dina sai kashe mata hoto take tana turawa Kairatu. Ran Dina ya ɓaci sosai, wani sabon kuka ne ta je na neman ƙwace mata, hakan ya sa ta rintsa idonta cike da tsananin takaici. Babban burinta bai wuce ta ganta a ɗaki su yi magana da Samir ba. Shin da gaske shine mijin da ya aure ta ko kuwa amininsa Mansur ne? Shin ko ba shi da labarin Mansur shine muradin zuciyarta? To ko dai Mansur ɗin ne ya turo sa don ya aure ta kafin ya dawo daga tafiyar da ya yi? Zuciyarta cunkushe take da tambayoyi wanda Samir ne kaɗai zai amsa mata su. Babban damuwarta da burinta ya kasance mafarkinta ya zama gaskiya cewar Yaya Man ne mijinta ba Samir ba. Bayan sallar Isha, bayan kowa ya watse, Samir ne ya shigo sashen gidan ɓangaren mominsa. Babu kowa, ya tsaya jim a falon yana daddanna waya, yana matuƙar kewar Mansur sosai. Ya yi fushi da shi saboda ya ƙi haɗa sa da Dina, ya kamata ya kira shi ya lallashe shi. Don haɗa sa da Dina a waya ya san cewar ya aure ta babbar matsala ce. Don haɗa su da Dina a waya ya san cewa ya aure ta babbar matsala ce. Yana tsananin son Mansur, so mai tsanani, hakan yasa duk yadda ya so ƙyale Dina ya kasa. Duk da baya jin soyayyarta na da ƙarfi ko wani tasiri a zuciyarsa, haka sakayau yake son kasancewa da ita. Zama yana kallon TV, amma ga baki ɗaya hankalinsa na wajen Mansur. Mansur kuwa ya shigo ɗakinsa kenan daga wani babban shagon hoto na ƙasar Skyros, ɗauke da manyan hotuna wanda ya tura masa aka yi masa manyan enlargement na hotunan Dina, wanda rashin jin muryarta ya haifar masa da tsananin damuwa da rashin ganinta. Idan yana ganin hotunan zai rage masa raɗaɗin rashin ji daga gare ta. Zama ya ya kunna site lamp, hasken ɗakin ya sauya ya koma blue, ya tsira hoton Dina ido, ko kiftawa baya yi, yana jin yadda wayarsa ke ringing sarai, ya san daga Najeriya ake kiransa, kowaye ba zai ɗauka ba.
Ya yi tagumi. Dina, kowane hali kike ciki yanzu oho, na kasa daina faɗuwar gaba yau ɗin nan, zuciyata ta yi rauni, na kasa daina tunaninki. Babban fata na ya kasance kina cikin ƙoshin lafiya. Ya lamshe ido yana jin wayarsa na ci gaba da ringing. Da ƙyar ya buɗe idanuwansa da suka sauya kala suka yi jajir, ya zabura. Tunowa da ya ko Shafi'u ne na ƙauyen su Dina zai haɗa su da ita. Ya ƙarasa. Ganin mai kiran ya sa ya yi ɗan guntun tsaki kaɗan, sannan ya ɗauka cike da isa da izza. Mansur ya ce, "Waye ya baka iko da damar kira na, Sam? Ina ce burinka shine ka ga son Dina ya kashe ni ko?" Gyara zama Samir ya yi. Yadda Mansur ya yi maganar ya sa jikinsa ya soma rawa, ce, "Look, ta yaya zan so ka mutu? Me yasa santa zai kashe ka? Rashin Dina sai santa ya yi ajalinka? Mansur, kaman ba kai ba. Gabaki ɗaya ka canza." Mansur ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "She changed me. Dina ce ta kawo min sauyi a cikin rayuwata, Sam. Ina mai tabbatar maka idan kana tantama akan yadda nake jinta a zuciyata, tabbas ka daina. Domin rashinta zai iya sa ni na rasa komai, ciki kuwa har da numfashina." Samir ya ji Mansur kamar ya caka masa mashi a ƙirji. Haka Mansur ke tsananin son Dina da buƙatar ta. Ya jagoran numfashi ya cije leɓensa ya ce, "Be a man mana, Mansur, wallahi gaba ɗaya ka koma kamar wani sauna." Murmushi kawai Mansur ya yi, ya haɗi wani miyau mai ɗaci ya ce, "Ka shirya haɗa ni da ita gobe, ko in bar aikin da nake in dawo na ganta ba tare da kowa ya sani ba, sannan in koma." Gaban Samir ya yanke ya faɗi, bakinsa na rawa ce, "No, no, no man, kar ka dawo, Daddy zai yi fushi da kai. I promise zan haɗa ka da ita gobe." Bai san san da ya yi maganar ba don baya son Mansur ya dawo a tsakanin nan ya san Dina ta baya so Mansur ya dawo a tsakanin nan ya san Dina ta yi aure kuma shine ya aure ta. Idan ya dawo komai zai iya lalacewa. Ya fi so sai Dina ta mance da Mansur sannan zai dawo. Duk yadda zai ya ɓoye ta da ganin Mansur zai yi har ya samu damar mantar da ita shi. Momi ce ta fito daga kicin riƙe da goran ruwa a hannunta, ta tsaya a can ganin Samir zaune a falo yana waya ta ce, "A'a Samir, kai ne? Kai da waye kake waya a wannan lokacin? Ina ka bar amaryar?" "Momi, ni da Mansur ne." Momi ta ƙaraso ta fusge wayar ta ƙara a kunnenta ta soma magana. "Mansur, yanzu kun yi amaryan ma ba za ku yi hankali ba? Ko bai sanar maka da cewar an je neman aure an ɗauro mai aure ba daga nan?" Da sauri ya karɓi wayar hannun Momi yana faɗin, "Ina ya bar ni in sanar masa, Momi, bayan yana nan yana yi min rigimarsa ta daban? Kai, an ɗaura min aure yau fa." Mansur ya yi wani ihu cike da farin ciki ya ce, "Great! Ka taya ni da addu'a ni ma da na dawo su Momi su yarje min auren Dina." Wani miyau mai kauri Samir ya haɗiye ce, "Si." Momi na tsaye ta kasa ta tsare sai na je ɗakin amarya mu yi magana gobe. Momi na tsaye ta kasa ta tsare sai na je ɗakin amarya mu yi magana gobe. Ya katse wayar. Momi ta dube sa ta ce, "Kun fiye sakarci, shi ma ya dawo mu ji a wani ƙauyen zai ɗauko mana, in kuma ya amince da Nabiha to." Samir ya yi murmushi ce, "Momi, za ni ɗaki na in kwanta." "Ka isa? Ai baka isa ba. So kake ai baka isa ba. Dole ka je sashenka. Ina kallon ka daga nan." Tana magana tana kallon ƙofar da za ta sada ka da matarka da za ka hau sama. Ina nan ina kallon. Tana magana tana kallon ƙofar da za ta sada ka da matakalar da za ka hau sama ɓangaren Dina. Ya ce, "Kamar ya, Momi?" "Ɗakin Dina za ka je, ba za ta kwana ita kaɗai ba. Iyayen nata na sa an kai su guest house ɗin da ke kusa da namu. Gobe da sassafe za su shirya su tafi bayan sun karya. Na san yanzu tana can tsoro, ka taimaka mata ta yi wanka. Ka taimaka mata ta yi wanka ta rage kayan jikinta. Wancan akwatunan set biyu za a kai sashinta, bayan kwana 2 sai a ƙaro mata wasu." Ta cire kayan jikinta. Gaban Samir ne ke tsananin faɗuwa, ya jinjina mata kai, baya so Mummy ta fahimci damuwa a fuskarsa. Ta yaya zai sanarwa da Dina shine mijinta na gaskiya? Momi ta tsare sa da ido. Da ƙyar ya ja kafarsa ya ce, "Sai da safe." Tana tsaye tana kallon sa yana haye matakala kamar wanda kwai ya fashewa a ciki. A girgiza kai ta ce, "Sha sha sha." Ya haye sama. Ya daɗe tsaye a ƙofar ɗakin yana jin sautin shashshekar kukanta wanda ya sa shi tsananin faɗuwar gaba. A hankali ya murɗa ƙofar ɗakin ya buɗe, da sauri ta zabura ta zauna tana kallonsa tana bin ɗakin da kallo.
wanda ko ina hotunansa ne a manne a bangon sashen falon da ɗakuna. Kallon tuhuma take yi masa, wanda hakan ya haifar masa da mummunar faɗuwar gaba. Sai dai kasantuwar ya santa da wauta da rashin wayo ya sa ya saita nutsuwarsa don kar ta gane ruɗanin da yake ciki. "Yaya Samir," ta kira sunansa a sanyaye, ya washe baki kamar yadda ya saba mata ya ce, "Na'am." Dina ‘yar innarta, gabansa na tsananin faɗuwa, cikin wasa ya mata maganar ya ga saɓanin haka. "Ina Yaya Man, da gaske kai ne mijin da na aura ba Yaya Mansur ba? Kar ka ce min da gaske haka ne, dan Allah idan wasa kake yi min ka shigo da shi, ina tsananin buƙatar son ganinsa, ina so na yi magana da abokina. Na san ba zai taɓa saɓa ma alƙawarin da muka yi na za mu yi aure don mu ci gaba da abota ba." Ras ras gaban Samir ke faɗuwa ya kalli yadda ta tsare sa da manyan idanuwanta wanda suka kashe masa jiki. Take ta ga fuskarsa ta sauya, ya canza daga Samir ɗin da ta sani zuwa wani na daban. Zai yi magana text ya shigo wayarsa, da sauri ya buɗe wayar ya shiga text ɗin. Gumi ne ya shiga karyowa Samir, cikin tashin hankali yake ƙara karanta text ɗin. Da sauri ya buɗe wayar ya shiga text ɗin. "Ina maka murna da zuwan sabuwar amarya kamar yadda nake maka murnan samun ƙaruwar jinjiri daga wurina nan da wata 7 da satuttuka, domin ina ɗauke da cikinka na sati 7 da kwana 5. Kuma ka shirya tsaf domin tare za mu raina abin da ke cikina da kai a gidan Matawalla kakansa." Gumi ne ya shiga karyowar Samira, cikin tashin hankali yake karanta text ɗin. Duhu-duhu ya soma gani, ƙafafuwansa suka kasa ɗaukar sai baya kamar zai faɗi, kasantuwar namiji ne da ƙafarsa ta kama ƙasa yasa bai faɗi ba. Ya kalli Dina da idanuwansa da suka ƙanƙance ta ce, "Ka yi shiru, ka yi min magana, kai ne mijina ko yaya?"
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya, ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi. Akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun mai gidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Man, to masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Na gode.